Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Miliyar ko kuma biliyan 20 na sefa daga asusun bitulmalin ƙasa domin tafiye-tafiyen shugaban ƙasa. Sai dai a washe garin soke lasisin mahaƙar Imuraren, wata majiya daga Orano ta bayyana cewa kamfanin ne ya ɗauki ɗawainiyar kuɗaɗen sayan wannan jirgi a matsayin kishin laifi, sakamakon rashin mutunta wa'adin da aka ƙayyade don fara ayyukan mahaƙar mai ɗauke da tan 200,000 na uranium. Dalili kenan 'yan fafutuka irin su Bana Ibrahim na Front Patriotique ke ganin buƙatar a bi diddigin wannan labari.
Tunda yau mun samu alamu da ke nuna cewa a Orano ita ta sayi wannan jirgi ta baiwa Niger. Alhali ko muna tune daraktan fadan shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, Massaoudou Hassoumi, lokacin da yake minista na tattalin arzikin ƙasa, ya nuna muni cewa da ƙarhin halin Niger ne mun ka sayi wannan jirgi. Kenan ya kamata a nemi gaskiya.
A wancan lokaci 'yan adawa sun matuƙar tayar da jijiyoyin wuya sakamakon abin da suka kira rashin haske a tattare da hanyoyin da aka bi wajen sayen jirgin da suke ganin ya yi tsada a bisa la'akari da yanayinsa na tsohon karfen da ya gaji da zagaye duniya, in ji su. Mashawarci a fadar shugaban ƙasa a zamanin shugaba Isuhu, wato Asmanu Muhammadu, na danganta wannan sabuwar dambarwa da mutanen da ke yi wa tsohon shugaban ƙasar bitar ƙulli.
Masu waɗannan ɗumumuwa su buƙatar su duk yadda za a yi su kawo matsala ga shugaban ƙasa na da Issoufou Mahamadou. To Issoufou Mahamadou kuma ba shi ba da kasuwa. Wanda ke ba da kasuwa ministoci ne, minista ta tsaron ƙasa da kuma kabinekin shugaban ƙasa na da, dan directeur de cabinet, su suka sai jirgi da sunan ƙasa.
Bayanan da aka bankaɗo bayan janye lasisin mahaƙar Imuraren abu ne da ke gwada alamomin cin hanci haɗe da karkata akalar kuɗaɗen ƙasa. Sabili kenan Bana Ibrahim ke fassara girman wannan badakala a matsayin wata harƙallar da ya kamata ta ja hankulan hukumar Kwaldef da mashara'antar ƙasa.
Shekarun baya akwai wani minista gwamnatin Mahamadou Issoufou ya huto ya nuna cewa a lokacin da yake minista, Areva ta ba ƙasan mu kuɗi da sun ka kai miliyar 4 da ya kamata a gina hanya tsakanin Tawa da Arlit. Har yau dai ba mu san ba a cikin me an kasa su. Kenan wannan na nuni cewa akwai kamshin gaskiya cikin zantan da ita yau kamfanin Orano take hudowa.
Sai dai makarraban Mahamadou Issoufou na jaddada cewa ba su da fargaba a game da zarge-zargen da ake yi wa jagoran nasu.
Babu matsala, a bincika. Isu Muhammadu bai tsoron komai bisa zancen bincike. An daɗe a bincika.
A shekarar 2015 ne ya kamata Orano ya fara ayyuka a katafariyar mahaƙar Imuraren da ke yankin arewacin Nijar, sai dai aka ɗage abin zuwa gaba a bisa hujjar faɗuwar darajar uranium a wancan lokaci da ya daidai da haɗarin da ya wakana a cibiyar nukiliyar Fukushima a ƙasar Japan. Hujjar da masu fafutuka kan sha'anin ma'adanai suka ce bata.